Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bana kura an kashe ta.
Ƙauran Bauchi a kama jakai.
Tselan ba baburanta.
Ƙauran Bauchi.
To, manufan dai shine a kullum in kana so ka kawo gyara a ƙasa, to sai ka kawo dokoki, saboda taɓarɓarewan yadda yanayin zamantakewa mu yake, dole komai sai da doka. Kuma wayannan wayansu dokokin muna so mu kafa wayansu cibiyoyi ne wanda zai inganta rayuwarmu, musamman ma kaman wannan cibiya da muke so mu kafa ta Alƙaleri, wanda za ta dinga horar da ɗimbin matasanmu akan sana'o'i na hannu, musamman ma na walda, na gine-gine, na kuma shafe-shafe da aikin kafinta da sauransu, wanda ba kawai na gina gidaje ba, a'a, na aikin wato fetur da kuma gina wannan ginshikin matatan wuta wanda za a yi a Mambila. Shi yasa ana bukatan yara matasa masu ilimi sama da 10,000, kuma muke ƙoƙarin mu ga mun yi wannan da haɗin gwiwan gwamnatin tarayya da waɗansu ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda tuni mun tuntuɓe su, kuma suna da mun sa consultant, wato masu ilimi da suka duba suka ga yadda za a yi, za mu yi shi yadda zai kasance babu irinsa a nahiyar Afirka. Sai na biyu kuma na maganan wannan cibiya wanda take kawo wato inganta kasuwanci, wanda muka ga cewa akwai kuma cibiyar yin kasuwancin ita kanta a jihar Bauchi. Sai muka ga abu ɗaya suke yi, to akwai ɓanna kuma akwai wanda zai kawo gwara kai tsakanin jami'an wayannan ma'aikatu. Sai muka ɗauki ɗaya daga ciki muka mai da shi shine shugaban duka biyu, kuma ɗayan da yake ya shekara 10 a ciki, shi da kansa ya sauka ba tare da cin mutunci ba, aka masa godiya. To dole a kawo doka da zai haɗa wayannan ma'aikatu guda biyu. Sai ɗaya kuma wanda za mu yi na shuka bishiyoyi. Shuka bishiyoyi yana da muhimmanci. Ba za mu yi shi kawai yadda ake buki a je a yi lashe-lashe, a yi raye-raye a watse ba. Dole ne mu kawo wani ƙuduri yadda ake a duniya, yadda za mu yi amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya da ma'aikatan muhalli na Najeriya, wato environment, a yi shuke-shuke wanda zai dakatar da hada-hadan hawa-hawan hamada da yake addabar mu daga arewacin wannan jiha. To shi yasa muka sa hannu akan wannan, ko muka tura a majalisa, kuma majalisa ba su yi wani tantama ba, suka rantaba hannu, kuma muka sa hannu ya zama dokoki, suka zama dokoki.
Ina aka kwana kan batun tun da ke kun yi maganan iskar gas da komai, ya batun a aikin tonon man jihar Bauchi ne?
To, kamar yadda kuka ji, shi kakakin majalisa ya ji wani kishin kishin da aka ce akwai wani abubuwa da yake tashin tashina tsakaninmu da Gombe, wanda ni ban sani ba. Amma da yake ni na aiki a gwamnatin tarayya ne, duk abin da suke ina akwai wani sanatan su wanda yake zuwa yana so ya cuce mu, ya mana cin mutunci da walakanci, ƙasa da yake gefen Bauchi ya danne mu ya koma da ita gefen Gombe saboda kawai abin da zai dawo. To shi Allah da ya kawo wannan mai bai tuntuɓe mu ba, kuma mun san in namu ne Allah zai dawo mana da shi. Amma matsayina na shugaba ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. To ni na tashi kuma na garzaya na shiga inda zan shiga. Insha Allahu ba za mu yarda da wannan cin mutunci ba. Dole hakkokinmu da hakkokin al'umman da suke wannan gefen ƙasanmu na Bauchi, na jihar Bauchi da kuma ƙaramar hukumar Alƙaleri, a ba su dama su zauna inda suke zaune da kuma shugabannin da suke tare da su shekara da shekaru, ba tare da wani kawo musu wani matsala ba, insha Allah.
Yan Bauchi, addu'a ta amsu.